'Yan iska, waɗannan la'anannu, ba zai taɓa sawa su ainihin amince da shi ba, matuƙar shi ba a cikinsu yake ba. Domin akwai munafukai a kewaye da masallatan ahli sunna da makarantun ahli sunna, waɗanda suke ba su mafaka da ainihin wato mahiranta, waɗanda in kun ce kun kore su daga masallacinku, sai su ainihin tsallaka masallacin su wane sai su zauna. Su wane sai su ce a su duk musulmi ya zo ba komai, su ba sa bambance, an dai kai musulmi ne ba ruwan su, ka zaman ka. Waɗannan munafukai ne waɗanda suka mai da masallacinsu ya zama masjidud dirari. Akwai waɗanda shagunansu da wuraren sana'o'insu suke ba da su a matsayin mafaka ko kuma wurin hira ga ire-iren waɗannan, ba don komi ba saboda sun san cewa in sun tsallaka masallacin can ko makarantar can ba a yarda da su ba. Don haka wane na da shagon ɗinki, wane na da shagon trader, wane na da shagon sai da kaza, wane na da shagon sai da kaza, sai ba su su zo nan sai su zauna suna ta hira, da nufin duk abin da ake kai da komowa a wannan masallaci ko makaranta na Ahlus sunna suna da masaniya a kai, kuma suna kan wani ainihin haɗin kai ne kwatankwacin wanda Bature yake kira network. Duk abin da suke ciki gaba ɗaya a ƙasar nan suna sane. Don haka a yau ɗaya daga cikinsu da ya tafi har yanzu bai dawo ba, an kashe shi ko ya gudu, idan matar shi ta samu wata larura, za su haɗu su yi duk abin da ya kamata a yi na suna da ragon suna da sutura da komai za su yi, domin suna waya da shi wancan ɗin da ya gudun in ba kashe shi aka yi ba. In ba haka ba fa, sun san cewa ɗaya daga cikinsu ne, za ka ga sun yi regrouping kansu, wato sun sake tattara kansu, sun yi duk abin da ya kamata. Bayan kwana 2 sai a ga sun watse. Ashe ba tuba suka yi ba. In tuba suka yi, me ya kai a ce wancan da baya nan ko an kashe shi sun sake haɗuwa isu isu ɗin? In haka ne da sai su nemo sauran al'umman musulmi. Saboda haka waɗannan mutane haɗarinsu bai gaza da duk haɗarin wani masharranci ba. Hasali ma in kun tuna laccata da na sanyawa karen bana maganin zoman bana, na ce Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyya ya ce 'yan Shi'a sun fi mummunar magana a musulunci, amma matsorata ne. Duk ɗan Shi'a matsoraci ne. Don haka yana da muguwar magana, amma da ya tabbatar da cewa akwai wani ahli sunna a wurin, sai ya ainihin sauya maganar shi. Amma khawariji shine ɗan Boko Haram, shi maganar shi ko da bata kai ta ɗan Shi'a muni ba, to shi kuma yana da jur'a, yana da ƙarfin hali ya buɗe baki kowaye kai ya gaya maka magana. Kun dai ji abin da na gaya muku. Mutum ne ya zo zauna ya yi karatu a wuri na tsawon kusan kwanaki 40 ko fiye da haka, wanda bai taɓa zama da ni, daga baya ya tabbatar da cewa na kafirta ko ban abin, ashe ya kamata ya bani uzuri ko ya bani girma na ni malamin shi ne. Amma kawai ina zuwa shi ya fi kowa zakalkalewa da miƙewa tsaye yana zage-zage. To suna da ƙarfin halin faɗin magana ko ga waye kai. Don haka ku kiyaye waɗannan mutane, babu wani alheri tattare da su. Duk wani wanda yake ganin wai an nuna a tashar Aljazira ana harbe wasu 'yan Boko Haram guragu yana tausayin su, bai san sirrin abin ba ne. Menene sirrin abin? Waɗannan guragu da kake gani su ne tushen sharrin, idan kai baka sani ba. Kuma wannan video clip ɗin daga wurinmu ne ya taso, sa'an nan har aka ɗauke shi aka kai shi tasha Aljazira ɗin. Kuma waɗanda suka kai shi tasha Aljazira ɗin sun ɗauko matsalar yaƙi da 'yan Boko Haram ne yanzu a Maiduguri sun mai da ita matsalar siyasa. Ba sun yi haka don Allah ba ne. Ai asalin abin da ya faru, rikicin ya taso ne daga lokacin da aka sanya dokar hular kwano. Su su Muhammad Yusuf suka ce ba za su sa hular kwano ba. Don haka 'yan acaɓa daga cikinsu aka tare babu hular kwano. Operation Flush Out, wato matsayin operation yaƙi a jihar Kaduna, suka tare su. Da suka tare su sai suka yi musu irin wannan jur'a ta tsaurin ido, shine suka sa su gwala-gwala da tsallan kwado. A daidai wannan lokaci suna cikin gwala-gwala da tsallan kwado din, sai ga su Muhammad Yusuf su kuma sun taho za su kai gawa. In suka tashi tahowa jana'iza, suna tahowa gaba ɗayansu ne. Da suka taho kawai suna zuwa sai suka ba da umarni ga waɗannan da aka sa su gwala-gwala kawai su tashi.
Da suka tashi shine sai waɗannan ainihin 'yan Operation Flush Out sai suka buɗe musu wuta. Nan suka karere mutum ko 16 ko mutum tara. Wannan abin ya faru da kwana 2 kenan na dira Maiduguri. Don haka har asibitin na je ni na shaida su a daidai wannan lokacin. To me biyo baya? A daidai wannan lokacin duk da aka gama wannan rikicin gaba ɗaya, sai waɗancan 'yan Operation Flush Out sai suka tuna ab yo ai asalin waɗanda suka ja wannan fitinar, waɗanda daga lokacin da aka harbi waɗannan ne Muhammad Yusuf ya ce to a tara kuɗi, yanzu za a tsaye da jihadi, za a yaƙi gwamnatin Najeriya tunda tana kashe mishi mutane. Kun ji fa asalin abin da ya tada yaƙin. Shine suka yi ta sai da dukiyarsu da kayayyakinsu da littafansu da gidaje da babura da komai, suka je suka tattaru a Maiduguri. Da suka tafin aka je aka gama wannan yaƙi kakaf, aka hallaka su a ƙarƙashin addu'ar Malam Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mishi. To shine sai waɗancan 'yan Operation Flush Out sai suka ce a je a kwaso waɗannan da ke kwance a asibitoci. Shine suka je suka kwaso su, su ne suka zo suka rinka harbe su tare da suna da wannan abin nan katakon dogarawa da suke yi. Asalinsu ba guragu ba ne dama, su 'yan Operation Flush Out ɗin su ne suka karere waɗanda suka karere ɗin, suka rinka wasan ɓera da mage take yi da ɓera in za ta kashe shi da wasu kafin ta kashe su. Don haka kaji, wallahi tallahi, kamar yadda Malam Ja'afar ya faɗi, abin da ya faru a Najeriya na zubar da jini, wallahi mu ba haka muka so ba, domin wannan mu ba shine tafarkinmu ba. Mu abin da muka so shine duk wanda ya zo da bid'a ko wata son zuciya, a zaunar da shi da malamai su nuna mishi kuskuren shi, in ya biya bi, in bai bi ba to sannan sai a ɗauki matakin da ya dace. Amma hakan da ta faru kuma fa, muna ganin Bahaushe yana cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Ai su suka tayar da rikicin, ba haka siddan aka je aka tayar da rikicin a kansu ba, su suka tayar da rikicin. A ƙarƙashin wannan abin da ya faru gare su, wallahi ba abu ne wanda muke nadama a kan shi ba ko miskala zarratin. Abin da ya mana ciwo shine bayin Allahn da aka kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ƙara mai da addinin Musulunci addini mai ruɗani da tashin tashina da suka yi, wannan mu shine abin da ya mana ciwo. Amma wanda duk ya tada fitina daga cikinsu, fitina ta ci shi, sai mu ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Jama'ar musulmi, saboda mun yi muku alkawarin dama kaset ɗin nan ɗaya za mu yi, kuma gashi har an yi ainihin wato kaset an shiga na biyu, to muna ganin ya kamata ainihin mu saurara a nan. Muna masu addu'a da cewa Allah ya yi wa musulmi dukkan wata musiba baki ɗaya. Na malam, ka ce me?
Game da yaron da aka kama a masallaci.
Eh, a ɗan saurara jama'a, kowa ya saurara jama'a. Eh, zauna nan inda kake.
Minti 5 ne, malam.
Eh.
Wata kan malam.
Eh.
Shi wannan yaron da aka kama a nan masallaci.
Yaushe kenan?
Shi wannan ɗan Kaduna.
Eh.
Boko Haram.
Eh.
Wata rana na je gidan yata a Kaduna, a nan wurin kasuwan bacci.
Eh.
Ɗanta yana karatu a nan, yana zaune a gidanmu, yana karatu a boko. Sai ya bugo da gudu, na je garin, na je Kaduna, sai ke ce mun ga wannan yaron, dama ya gan shi a lokacin da yake zuwa ne yana sallah. Sanda ya zo ya ce ai ka yarda da shi, har ma yana masallacin ka ne. Sanda ya hau sama yake waya, abin da ya ce kenan, yana masallacin Albani ne. Ya ma wa'anda ya ma waya da sauransu. Sai ce mun ga wannan Suleiman ɗin, sunan shi Suleiman, ban manta ba. Sai ce gashi nan ɗan Boko Haram ɗin nan. Sai ya ce mun ai ya ce mai ina cikin gidan nan. Sai na ce me yasa ka ce mai ina cikin gidan nan? Sai ya ce a'a, ai ya ma tsaya ce wai sai na fito mun gaisa. Na ce tafi kawai. Da ya matsa har na tashi tafiya zan fito haka, sai ya tare ni yana magana yana cewa kaza da kaza, da Allah ma in gaishe ka, kaza da kaza, ya karatun Bukhari, yana jin daɗin karatun Bukhari da sauransu. Da ya tarko na ce mai a'a, ka yi haƙuri ka koma da sauransu. Yana ta dai wasu maganganu game da magana da malam yake cewa ba za su tuba ba. Wannan magana haka take, domin ya rantse min da Allah ya ce mun su har yanzu sai sun yi jihadi. Maganar da ya fito yake gaya miki ne ce kuma zai koma ABU ya ci gaba da karatu. Yana nan yana neman admission, kuma zai dawo nan Tudun Wada ya nemi ɗaki, ya kama ɗaki, sannan ya ci gaba da zuwa karatun Bukhari ko da a ɓoye ne. Ka ji iya maganar da ya faɗa.
To wannan dai shine insha Allah ta'ala. Kamar yadda na ce jama'a, ina ganin duk abubuwan da ya kamata mu faɗi da gwargwadon ikonmu mun faɗi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am.
Ina da magana game da shi wannan Abubakar ɗan shi wannan ɗan Boko Haram.
Eh, yi magana daga nan kawai, don muna taƙaita ne yanzu. Na'am.
Wato ya taɓa samu na a can anguwanmu na Aminu Road. Sai ya same ni yake cewa da Allah yana Ya zo karatu ne na ABU, yana neman admission. Ya ce a samu mishi inda zai riƙa lesson, yana ɗan samun kuɗin kashewa. Shine sai na ce ya bani lokaci. A ina cikin kan ainihin wannan professor ni bincike a kan shi. Sai wata rana na iske shi ana masallaci bayan an tashi Bukhari, sai na ga an zauna da shi a nan.
Na'am.
Haka an zauna da shi.
Shine dai maganar.
Sai nake tambayan wani security, nake cewa, a wancan waye shi? Ni kuma yarda da shi ba. Na kama wani daga cikin security nan, amma ba zan iya tuna ko sunan waye ba daga ciki. To suna amfani da wannan dama su ce suna neman lesson. Da haka gaskiya masu kuɗi sai su kula, masu ainihin lesson.
To Allah ya kiyaye. Wani yana bayyana wani makircin nasu ne cewa waɗanda suke ɗaukar private lesson teachers, masu ɗaukan malamai da ke karantar da yaransu a gida, to sai su yi taka tsantsan, domin na daga cikin makircin da suke bullowa da shi. Su zo su ce za su karantar da yaranka ne, sun ce Boko Haram kuma za su karantar da boko, to kai dai ka san akwai magana kenan. Jama'a, kada a manta, gobe ƙarfe 8 na dare a ABU main campus da ke Samaru muna da lecture akan prisoners and prison in the Islamic perspective. Ƙarfe 8 na dare, ba na safe ba. Ƙarfe 8 na dare, ba na safe ba, a ABU main campus, ba a Gongo ba. A Convocation Square ne aka ce kuwa ina, wallahu alam. To shikenan dai, in Allah ya so.